Rundunar sojojin Operation Fansan Yamma ta kama wata mata mai shekaru 25 da ake zargin tana safarar bindigogi da alburusai guda 764 zuwa ga 'yan fashi. Kakakin sojojin ya bayyana cewa an kama matar da wani abokin tafiyarta ne a Badarawa da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Rahoton sirri ya kai ga cafke su yayin da suke kan hanyarsu daga Kware zuwa Badarawa da makaman da ake zargin za su kai ga Bello Turji. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura daga wannan tasha ta Yaura TV. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar cafke wata mata ɗauke da alburusai guda 764 da bindigogi guda shida da ake zargin za ta kai wa sarkin 'yan ta'adda Bello Turji. Rundunar sojin ta Operation Fansan Yamma ta samu nasara ta cafke matar mai shekaru 25 da abokin harkarta a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Sojoji sun cafke masu ba Turji makamai. Kakakin rundunar, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi, ya ce an kama matar ne tare da abokin tafiyarta a ranar 28 ga watan Disamban 2024 a Badarawa, a cewar rahoton Zagola Makama. Matar mai suna Hamsiya Ahadu ta ƙware wurin safarar alburusai, inda aka cafke ta da wasu layu a jikinta. Har ila yau, tare da Hamsiya an kama wani ɗan acaɓa mai suna Ahmed Hussaini, wanda ake zargi da safarar makaman. Yadda sojoji suka cafke matar da abokin aikinta. An tabbatar da cafke su ne bayan samun rahoton sirri da ya nuna suna safarar makamai daga Kware zuwa Badarawa, inda aka kafa shingen bincike. Wannan nasarar da sojoji suka samu na daga cikin ƙoƙarin rundunar wurin tabbatar da kakkaɓe miyagu a yankin arewa maso yamma.